Sarkin adalci ga dukkanin halitta, na yi nazari ban ga mai adalcin ka ba.
Sarkin adalci ga dukkanin halitta, na yi nazari ban ga mai adalcin ka ba. Sarkin adalci ga dukkanin halitta, na yi nazari ban ga mai adalcin ka ba. Sarkin adalci ga dukkanin halitta, na yi nazari ban ga mai adalcin ka ba.
Ya Ubangiji na mamallakin rayuwa, kai ke ta sarrafin abin da ke wanzuwa. Yarda in yo yabo na dinga yi ba nawa, gun nabiyil huda da ban san kamar shi ba. Ƙara yin salati gurin sarumul ida, sai da la'anbiya nabi rabbul huda. Sada aliyinsa ‘ya'yan gidan saida, faɗin magun isa ba za a yi kamar ki ba.
Sarkin adalci ga dukkanin halitta, na yi nazari ban ga mai adalcin ka ba.
Ƙara yin salati gurin sarumul ida, sai da la'anbiya nabi rabbul huda. Sada aliyinsa ‘ya'yan gidan saida, faɗin magun isa ba za a yi kamar ki ba.
Sarkin adalci ga dukkanin halitta, na yi nazari ban ga mai adalcin ka ba.
Allah da sahabbai ba za na ƙyale su ba, a da sharifai ‘yan gidan shugaba. Shana Tijjani shi ne sahun gaba, Shana Jilani jika gurin Mujtaba.
Sarkin adalci ga dukkanin halitta, na yi nazari ban ga mai adalcin ka ba.
Zan sa da sharifi jikan mubajjali, maulaya na kuzba jinin Sayyidi Ali. Sharifi shi mu gaishe ka adali, da barhama kaulaha uban dumare uba. Shugaban zakirai mai yaya hijabai, Ali al'a'ala mai guje makwabbai, duk lamarinsa koyi da sahabbai, Ali Harazimi ba za a yi kamar ka ba.
Sarkin adalci ga dukkanin halitta, na yi nazari ban ga mai adalcin ka ba.
Sallama a gare ka adalin adali, sallama a gare ka mai kyawu da tuzali, sallama a gare ka hasken ma'awwali, a gurin adalci ba za a yi kamar ka ba.
Sallama a gare ka adalin adalai baharin nada ya najamul huda. Sallama a gare ka janjamun lahi jagoran kudura da irada. Sallama dai ɗaya mai gaba ɗaya ya mai Aliyu mai sayyada. Sallama dai mai ƙarfi uban zarata wanda ba a masa gargada. Sallama dai mai tafiya a daidai barde uban barada. Manzan Allah sallallahu alaika wasallam.
Sarkin adalci ga dukkanin halitta, na yi nazari ban ga mai adalcin ka ba.
Wata rana gar da gara Ali ya kwata mabuɗin Ka'aba gun mai gadinta. Nabiyil makarrami ya ce mu fahimta, in muka yi hakan dai ba za su karɓe mu ba.
Sarkin adalci ga dukkanin halitta, na yi nazari ban ga mai adalcin ka ba.
Mutuno da barewa da ta shige matarko, sai ta fara kuka tana buɗan taimako, sai ta hango na biyu a nesa zai ƙaruku, Sai ta ce ya Rasulu ba ka taimake ni ba.
Sarkin adalci ga dukkanin halitta, na yi nazari ban ga mai adalcin ka ba.
Da ya zo gare ta sai ta ce shugaba, ‘ya'yana da yunwa abinci ban ba su ba, na samo abincin gare su zan rarraba, tarko ya riƙe ni ban san yaya zan yi ba. Mai tarkon sai ya zo ta ce za ta ta dawo, da ta je ta ba su sai ga ta ta dawo. Sai ta ce ya Rasu na gani nan na dawo, mai tarkon ya sake ta albarkan mujita ba.
Sarkin adalci ga dukkanin halitta, na yi nazari ban ga mai adalcin ka ba.
Wata rana a ranar an kawo kyauta, duk wanda ya zo gun sai ya same ta. Kowa na samu ana ta raba ta, annabi yake raban bai hana ko ɗayansu ba.
Sarkin adalci ga dukkanin halitta, na yi nazari ban ga mai adalcin ka ba.
Ashabu sun ka ce mashi yaɗa shugaba, kana ta rabawa mu ba magana kan ba. Sai ce ba komai dan ni ba zan damu ba, in ku kuka samu ba za ya dame ni ba. Akwai wata mata da ta je ta yi sata, asirinta ya tono, aka kai ƙaranta. Za a yi hukuncin yanke hannunta, su ko danginta ba su so a yi hakan ba.
Sarkin adalci ga dukkanin halitta, na yi nazari ban ga mai adalcin ka ba.
Suka ɗiba dukiya suka kai ma Aminu, a nufinsa annabi ya fasa yanke hannu. Shi ko ya ce musu, zan so fa ku gano, ko da faɗi mace ba za na ƙyale ta ba.
Ka ji adalin alkali musaddiki wanda bai zalunci, wanda ke hukunci take yanke shugaban da bai ha'inci. Hakan yake rahmatin lil alamin ko kusa bai san zalunci. Shugaban adalan duniya da kiyama mai gida yayi mata sassauci. Faɗi ka ƙara Salawuddin, ai kakan naka baya cin hanci. Ya alƙalin alƙalai, Ubangiji shi ke baka tsaro. Kai wani alƙalancin sai gobe nan za a ga babban taro. In fa ka ji kwaram kwatsam da ƙaramin barde aka yi karo. A lafiya lafiyayyen sadauki jarumin da ba shi da tsoro. Sai kai kayan makogaro ba ka shiga balle ka fita. Lafiya dai wandan ƙarfe ba a sa ka zauna ba. Lafiya dai rijiya mai gaba dubu shigan ka ba dai yaro ba. Kai ko baban yaron ƙarya yake wallahi ko ban rantse ba. Ai hakan kake adalin adalai manzan Allah sallallahu alaika wasallam.
Sarkin adalci ga dukkanin halitta, na yi nazari ban ga mai adalcin ka ba.
Mutuno mutumin da annabi ya yi mara aiki, bai san annabi ba sai ya mari ma'aiki. Sai wani ya zo ya ce mai kamar ma'aiki, da jan haka shi ko bai ƙara natsuwa ba.
Sarkin adalci ga dukkanin halitta, na yi nazari ban ga mai adalcin ka ba.
Sai ya ɗauki takobi ya sare hannun shi, ya je gun annabi domin a yafe mushi. Adalin adali a nan ya yafe mushi, ya ɗau hannun nan ya mayar mai mujittafa.
Sarkin adalci ga dukkanin halitta, Na yi nazari ban ga mai adalcin ka ba.
Wata rana sai da Halimatu Sadiya ta ɗauki shayar da ɗa mai gaskiya, tare da jaddada da yaro guda ɗaya za ta sha da shi ne ba ɗa ne gurinta ba. Da ta ɗauki annabi domin ta bashi ya sha, ta miƙa mare sha, yake karɓa ya sha, da ta miƙa ma ɗayan sai ya karɓa ya sha, dan nufinsa ba zai sha rabon ɗan uwansa ba.
Sarkin adalci ga dukkanin halitta, na yi nazari ban ga mai adalcin ka ba.
Wata rana an dawo yaƙin Kaibara, mursali ya yi rabo mai kyawo da kyan gira, zuguwai sarata ke ya faɗa ƙarara, musu dafa muji dafa wai bai ya adalci ba.
Wai iyazu billahi, dubban bala'i da dubun masifa iya adadin da ba shi da adadi ka zuba akan duk wani kafirin da ke ja da nabiyin zahiri. Allah ka hada su faɗa da Azra'ilu a gobe kiyama, kai ta yi musu raddi. Kai wanda duk bai ce amin ba, Allah ka ba shi da mai kyan maulidi. Ina samarin annabi, mu durkusa mu ƙara la'antar la'antattu. Suwaye su? Su ne jahilai masu jahilcin rayuwa, daƙiƙai la'antattu, tun da sun ja da adalin adalai wanda shine sanadin halittu. Ni ba kan izala, an gina zuciya ta ce da ƙaunar ubangidan halittu. Zuciya ta na gunji a ƙaunar manzon Allah, in yau ta fashe ma aina azurtu. Na yi jinjina a gare ka Salawuddin, kai kasa na jazabtu. Ya ji kan Muhammadin Rasulillahi sallallahu alaika wa sallama.
Sarkin adalci ga dukkanin halitta, na yi nazari ban ga mai adalcin ka ba.
Adalin adali mai shirya ƙabilu, batun Hajar Aswad ka shirya su Jamilu, wa ya kai ma'aiki gaskiya kamalu, babun babu ne ni ma ba zan san ka ba.
Sarkin adalci ga dukkanin halitta, na yi nazari ban ga mai adalcin ka ba.
Akwai wani bawa da ya damu ma'aiki, bisan wane ne ba annabin musa ɗauki, sharan gidan shi kaf kwar gidan ma'aiki yake zuwa ya tara don baya san shugaba.
Sarkin adalci ga dukkanin halitta, na yi nazari ban ga mai adalcin ka ba.
Bayan kwana biyu ciwo ya riƙe shi, adalin adali ya tara sabon shi, ya ce ku zo mu je mu duba lafiyan shi, bawan a nan gurin sai dai shi da shugaba.
Assalamu alaika abun faɗi rabbana, kai ke ta sarrafin abin da ke ko'ina, shugaban duda dugaban kana da suna, dukkanin buƙata a biya su ya shugaba. Sarkin adalci ga dukkanin halitta, na yi nazari ban ga mai adalcin ka ba. Ya siraɗi illahi amina amintacce, kafirai tun na da da ba su ƙaunar mace, sun yi shaidar ma'aiki ba ka ce na ce, wai roƙon amana a da kyan hali ya yi gaba. Sarkin adalci ga dukkanin halitta, na yi nazari ban ga mai adalcin ka ba. Shugaba na yi bara don murmushin Faduma, dan zuwan kagun Allah sanda kai sallama, Daga abin da na yi roƙo an yi mun an gama, Aminu ɗan Shetawa jikanka ne shugaba.
Bi salam ‘yan uwa ahbabu rasula, na ku ne Sharifi Salahu ɗan Batula. Ya Muhammadu Rasulallahi ƙaran falala, dan isan Faduma ka sani in ta ci gaba.
Sarkin adalci ga dukkanin halitta, na yi nazari ban ga mai adalcin ka ba.
Assalamu alaikum ahbabu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallama. Ku saurari wannan kasida daga bakin dan uwanku Sharif Salahuddin Shitawa. Dan ƙarin bayani a tuntuɓe mu a lamba kamar haka: 08063747325. Allah ka bar mu da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama.
Halitta, na yi nazari ban ga mai adalcin ka ba.
Sarkin adalci ga dukkanin halitta, na yi nazari ban ga mai adalcin ka ba.
Sarkin adalci ga dukkanin halitta, na yi nazari ban ga mai adalcin ka ba. Sarkin adalci ga dukkanin halitta, na yi nazari ban ga mai adalcin ka ba.